Allah ya ce za mu ba su lambuna manya-manya, wa anaban, Allah ya ce cike cike suke da inabai, abinda sai ka sha wahala a duniya zaka samu. Allah ya ce a aljanna ga inabi nan kala kala. Allah ya ce wa ka'asan dihaqa, ga nan tambulan ƙananan kofuna cike da giya. La yasma'una fiha lagwan wala kidhaba. A cikin ta Allah madaukin sarki ya ce babu wani wargi da zaka ji, babu wanda zai karyata ka. A cikin aljanna Allah ya ce akwai inuwoyi shimfiɗaɗɗu, wa zillin mamdud. Allah ya ce ga nan inuwa shimfiɗaɗɗiya doguwa. Manzo Allah ya ce idan inuwar aljanna za a samu arrakib, mutumin da ya iya hayin doki, ya fi ƙwarewa da gudu, ya hau doki ya yi gudu a cikin ƙarƙashin inuwar aljanna, manzo Allah ya ce zai yi tafiyan shekara 100 bai ƙure ta ba. Kuma kada ka yi tsammani irin wannan inuwar taka ne da wai rana ta haska bishiya ya samar da inuwa. A'a, malamai suka ce hasken zatin Ubangiji ne ya ba da inuwar a gidan aljanna. Kai ka san sanyi zai yi. Da haka ɗan aljanna kullum ana masa bishara da cewa ya daure ya bi Allah. In ya bi Allah zai ga sakamakon bin Allah nan taran da ba zai yi nadama ba. Babu nadama in dai ka bi Allah da ɗai ba za ka yi nadama ba. Sannan a gefe guda wa nadhiran, Ƙur'ani na jan kunne kada a wa Allah kafirci, shine number one. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. Allah ya ce Allah madaukin sarki bai yadda da ɗai a masa kafirci, ba zai gafarta ba a masa ka wala yarda li ibadihi al-kufr. Allah bai yadda ga su mai kafirci ba. Da haka Allah madaukin sarki ya hana, nazir yana gargaɗi na kada a masa kafirci. Kada ɗai ka kuskura kawai Allah kafirci, ko da wasa ko da gangan da ganganci, Allah baya so. Da haka wa nadhiran fa'arada aktharuhum, Allah ya ce amma abun mamaki, mafiya yawan wayannan mutanen sai suka kawar da kai. Fahum la yasma'un, Allah ya ce ba su ji, ji na fahimta. Ba wai ba sa ji ba ne, a'a suna ji, amma duk jin da ba zai haifar da amfani ba sunan shi baka ji ba. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yun la yubsiruna wa lahum adhanun la yasma'una ulaika al'an'ami bal hum adall. Allah ya ce suna da zukata amma zukatan ba su fahimtar komai da shi. Suna gani, Allah ya ce amma ganin ba su ganin gaskiya da shi, haka ba mai amfani ba ne. Kuma suna ji, Allah ya ce jin bai musu amfani tunda jin bai haifar da ɗa mai ido. Me amfanin kaji bai maka amfani ba? Babu ai. Me amfanin ka gani ganin bai maka amfani? Babu amfanin ganin da kai da bai gani duk matsayin ku ɗaya. Ballantana kai ma kafi mu idan ka gani ka yin aiki da shi. Allah ya ce fahum la yasma'un, ba su ji ji na fahimta. Wa qalu, zaka ji ma suna buɗan baki don renin wayo suna cewa qulubuna fi akinnatin, zukatanmu da ke kirazanmu suna cikin wani rufi, suna cikin wani lullubi ne, an samu wani rufi akan zukatanmu, mimma tad'una ilaihi, game da abin da kake kiran mu zuwa gare shi ya Muhammad. Wa fi adhanina waqr, kuma cikin kunnuwan mu akwai wani nauyi nauyi. Wa min bainina wa bainaka hijab, kuma tsakaninmu da mu da kai akwai wani shamaki ya Muhammad, akwai shamaki. Fa'amal, ka je kai addinin ka, inna na amiluna, mu ma za mu je can mu addinin mu. Kowa ya addinin sa, kai kai addinin ka, mu mu addinin mu. Qul ya ayyuhal kafiru la a'budu ma ta'u la antum abiduna wala ana abidun wala antum lakum dinukum waliyadina. An fasa kowa ya je nashi. Da haka suka ce fa'amal ya Muhammad, ka je kai addinin ka, inna na amiluna, mu ma za mu je mu addinin mu. Muna ganin abautan wayannan gumakan, wannan lakar, wannan itacen, wannan tubalan, wannan mutum mutumin, muna ganin tsiran mu na nan. Ma na abudum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa, ba fa muna bauta musu dan kuma da sai dan kawai dan su kusatar da mu zuwa ga Allah ne gobe kiyama. Arna ma haka suke faɗa ba, Jesus the Savior, ai zai cece mu ne a gobe kiyama. A'a, to Allah ya ce bai so a mai tsani. Shi Allah ya ce a bauta mai kai tsaye, ka bauta mashi kai tsaye mana. Shi Allah da kake cewa kana nema a ma tsani zuwa gare shi ya ce bai san tsanin, bauta mishi kai tsaye mana. Allah bai san protocol, ya ce bai so, to a bar protocol din mana, a bauta mishi kai tsaye. Allah sai ya ce kul, ce ne musu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inna ma ana basharun, Ni fa mutum ne, amma a babin kima da daraja annabi ya fi kowa. Kawai wannan ka riƙe. Babu wani mutumin da Allah maɗaukin sarki a tarihin duniya tun daga annabi Adam har zuwa mutumin ƙarshe wadda zai samu kwatankwacin darajar manzon Allah, babu. Ta ana sayyidu walad Adam wala fakhr. Manzon Allah ya ce ni ne shugaban annabi Adam, wannan baiwa ce, matsayi ne Allah ya bani, ba alfahari nake ba. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Allah ya ce wancan sashin manzannin mun fifita sashi akan sashi. Daga cikin saƙon da Allah ya yi magana da su, manzan Allah Allah ya magana da shi, Annabi Musa Allah ya kallama Allah Musa taklima. Da haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa dukkan annabawa, amma mutum ne, amma ba kamar ka ba a babin daraja. Wa qalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nadhira aw yulqa ilayhi kanzun aw takunu lahu jannatun ya'kulu minha faqala zan in illa rajulan masura. Allah ya ce a'a, walau ja'alnahu malakan an'am la ja'alnahu rajulan wa labasna alaihim ma yalbisuna. Mutanen garin Makka suka ce a'a, Muhammadu na cewa shi annabin Allah ne, Allah ne aiko shi da annabta. Ma li hadar rasul, irin annabi ne, manzo ne wannan, ya kulu da'am, yana cin tuwo, wa yamshi fil aswaq, kuma yana shiga kasuwanni siyayya. Kai, masu wai hankali a hakan suka ce wa sahabbai, suna ganin su wawaye, suka ce in tattabi'una illa rajulan masura. Suka ce ai ku ba kowa kuke face mutumin da aka mai tsafi. Malakun, laula unzila ilaihi malakun, ina ma a ce da an saukan masa wani mala'ika mana, fa yakuna ma'ahu nadhira, sai ya zan masa wakili, ya zan masa mataimaki da zai dinga faɗa. An annabin ya faɗa, sai shi mala'ikan ya ce eh tabbas kun gani mala'ika ya daga Allah, tabbas annabin Allah ne. Allah ya ce wayyo, walau ja'alnahu malakan, ai inda za mu turo a manzo ya zan mala'ika, la ja'alnahu rajulan, Allah ce da sai mun sanya dole ya zan mutum, kuma sai mun sa kaya irin kaya mai sa mai kaya irin da sai ya sa kaya irin wanda kuke sawa. In yanzu a ce da annabi sallallahu alaihi wasallam a mai take mar baya mai ba da shaidar annabin Allah ne, malakul maut ne ke bin sa, waye zai musulunta? Akwai da yake gudu? Mala'ikan mutuwa fa, ka isa ka gudu ne? Ka isa? A cikin tarihi Dimashqa mun sha karantawa ya kisa annabi Sulaiman, Ibn Asakir ma ya kawo cewa annabi Sulaiman wata yana zaune kawai da wani mutumi a fadarsa, suna zaune kawai sai mala'ikan mutuwa ubangiji ya ce je ya ɗauki ran wani mutumi a ƙasar Indiya, shi kuma yana Palestine. Kawai sai ya ce bari ya tsaya ya gaishe annabi Suleiman sai ya wuce ɗaukar ran mutumin tunda akwai sauran 'yan mintuna. Da ya zauna a wajen sai ya ga mutumin da aka ba shi full address ɗinsa ya ɗauki ransa nan da minti kaza, kuma gashi nan anan. Shi mala'ikan mutuwa sai abin yake ba shi mamaki, ya ce wani ikon sai Allah. Mala'ika mamaki ke mai aikin Allah. Ci Allah Allah kenan. Sai ya ƙura masa ido. Sai ya ce wa annabi Suleiman, Allah maɗaukin sarki ya tura ni in ɗauki ran wani mutumi a ƙasar Indiya, da haka zan wuce yin assignment ɗin. Sai annabi Suleiman ya ce to ba damuwa, mun gode da ziyara, Allah ya kiyaye. Annabi Suleiman ya san mala'ikan mutuwa ne. Shi wannan mutumin sai ya ce ya Suleiman, wannan ɗin waye ne? Sai ya ce ai mala'ikan mutuwa ne. Ya ce a akwai matsala, dan tun da ya zo ni yake kallo. Annabi Suleiman, wali Suleiman riha asifatan guduha wa rawahuha shahr. Yana da wata iska Allah ya ce mai tsananin gudu, tafiyar ta a safiya kawai, jijjifin safiya ta yi irin ɗauka ɗayan nan jallabu ɗaya, Allah ya ce tafiyan wata take yi. Dawowanta Allah ya ce tafiyan wata ya take yi. Sai ya ce ya Suleimani, gaskiya ni ka sa iska ta ɗauke ni ta kai ni ƙasar Indiya, saboda ba na son a dashe. Ce to ina iska? Ki gani, a ɗauke shi a kai shi Indiya. Mala'ikan mutuwa ya je Najeriya lokaci ya yi ba mutum. Kaga Allah a inda aka ce zai ɗauki mutumin ya zo ba mutumin. To amma ai ka san la ya'surallaha, Wa yaf'aluna ma yu'marun, su ba su sun san kawai Allah madaukin sarki babu miskiyu aikin Allah. Ba miskiyu aikin Allah. Mun san miskiyu ba? Ba miskiyu aikin Allah, babu. Ya je yana jiran lokaci yayi. Sakan din na cika, iska ta kawo shi, suka yi jamin. Kul innal mauta alladhi fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada. Ka gama guje-gujenka, in ka gama gudun can ka je za ku haɗu. Sai ka gama tserewar inda za ku haɗu da mala'ikan. Idan a asibiti zai ɗauke ka, ana zaune a gida ana magani, za a ce kai mu tafi asibiti, abin da ya ƙi ƙi cinyewa. Mala'ikan a can zai ɗauka. Ana asibiti za a yi a yi a yi a yi a gagara, sai a ce to bari mu je mu na gida, sai ce Allah ya ba mu sa'a. Allah ya gaya mala'ikan a ɗakin ka zai ɗauke ka kan katifarka, anan zai zo ya ɗauka. Ai ɗan adam abin da ya rage masa kawai shine wannan guje-gujen fa mu daina. Wallahi al'azim, guje-gujen nan kawai mu daina, mu haƙura mu tsaya a waje ɗaya. Malam Abba, ka tsaya. Ba insha Allah ne, ka tsaya. Ka tsaya a inda kake. Duk wannan guje-gujen da muke yi, wallahi kowa ya tsaya inda yake. In ka gama gudun ma, tafir ne min qadarin lahi ila qadarillah. Kana ƙoƙarin guje wata ƙaddarar Allah ne, kuma ƙaddarar kake zuwa zaka tarar da ita. Dan adam ai bai da wani dabara. To shine yake cewa yuha ilai, annabi ya ce mithlukum, kwatankwacin ku a babin halitta, ba babin daraja ba, in ji manzon Allah. Yuha ilayya, ana min wahayi cewa annama ilahukum ilahun, abin bautar ku gaba ɗaya abin bauta ne guda ɗaya. Ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida. Allah ya ce halittar ku da tada ku a wajena, Allah ya ce kaman halittar mutum ɗaya ne, kaman tada mutum ɗaya ne. Da haka shi Allah shi ne wadda ya yi halitta gaba ɗaya, kuma shi kaɗai ne ya kamata halittun gaba ɗaya su bauta masa. Tunda babu wanda ya ba Allah gudunmawa, babu, ba wanda ya cancanci bauta. Dan ka gane iyayenka ma Allah bai yadda ba, sai ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa wa bil walidaini ihsana. Ubangijinka ya riga ya hukunta, ya yi stamping cewa Allah bauta zaka masa. Iyayenka fa Allah ya ce kyautata musu za a yi, ba musu bauta. Saboda lokacin da Allah ya halicce ka, da uwa da uban ma ba su sani ba. Lokacin da aka samu cikinka, mamarka ba ta sani ba, babanka bai sani ba. Sai bayan da 14th wani lokaci ko da 10th ta fara jin canji a jikinta, sannan ta fara tunanin wala Allah wani abu ya faru. In ba haka ba, bata sani ba. Wata ma tana ovulation ma bata san ma tana ovulation ba. Haka ne? Allah maɗaukin sarki in ya ga dama sai ya bayar. Wani zaka ga Ubangiji ya kai ka san ya fi ka komai, amma Allah bai gadan bashi ba. Lillahi mulku samawati yakhluqu ma yasha'u yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuran wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima. Ya zaka yi haka? Allah ya ce ganin dama na ne in ba wa wannan ɗa namiji kyauta. Allah ya ce kyauta ne, yahabu, ba abin da kawai Allah. In ya ga dama ya ba wancan ya mace. Allah ya ce in ya ga dama ya tara wannan zallan maza, ya tara wannan zallan mata. Allah ya ce wani kuma in ya ga dama, Allah ya ce sai in mai mix. Akwai da za ka ga duk yayin shi maza ne, 20 da wani abu duka maza. Ka taɓo gidan, ka taɓo masifa. Wallahi al'azim, su haɗu su dinga sama da kai suna buga ka da ƙasa. In wannan ya gama ya miƙa wannan. Wani kuma sai ya ga Allah ya mashi arzikin ya'ya mata. In za ka zage su da wata fito da ce Allah ya yi zama mu yaɓe ba, iya abin da za su iya kenan. Me bayan wannan me za su yi? Ba za su iya ba ko haka Allah ya ga dama. Wani kuma sai ga an mai 50-50, uku maza uku mata. Haka wani kaga biyar maza biyu mata, uku mata shida maza. Haka Allah ya masa mix. Duk lokacin da Ubangiji yake wannan halittan, Allah ya ce kai baka sani ba, muna yi ma. Allah ya ce ya khluqukum fi butuni ummahatikum khalqan min ba'di khalqin fi zulumatin thalas. Allah ya ce Ubangiji fa shine wanda yake halittar ku A cikin mahaifar iyayenku. Halitta bayan halitta, wannan matakin zuwa wannan matakin, wannan matakin zuwa wannan matakin, wannan matakin zuwa wannan matakin. Allah ya cikin dubbai guda uku. Duk Allah ya ce ne wannan aikin. Kuma bayan an gama halitta ta cika, Allah ya ce sai in fidda ku. Akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay. Allah ya ce sai in ba ku dama ku fito daga cikin iyayen naku ba abin da kuka sani. Waja'alakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Allah ya ce na sanya muku ji, na sanya muku gani, na sanya muku zuciya dan ku zama masu godiya gare ni. Amma wa qalilun min ibadiyash shakur. Allah ya ce cikin bayina kaɗan ne masu gode min. Wallahi kuma Allah ya gaskiya. Kaɗan ne masu gode wa Allah. To shi sa anan sai Allah madaukin sarki yake cewa Allah fa abin bauta yanku ne, abin bauta ƙwaya ɗaya. Allah sai ya ce fastaqimu ilaihi, da haka ku miƙe ƙyam gare ga Allah. Al-istiqama, al-istiqama, ka daidaita ƙyam akan tafarkin da Allah ya ɗaura ka akai. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaquna. Shine ƙarshen nan din ba? Yawwa, Allah warkin sarki yake cewa ubangijinku ya umarce ku ku tsaya, wa anna hadha sirati. Allah ya ce wannan gashi nan tafarki na ne mustaqim, a miƙe ɗoɗar Allah ya ce yake. Fattabi'u, sai Allah ya ba doka ya ce ku bi shi. Wala tattabi'u subul, Allah ya ce wasu 'yan hanyoyi da suke gefe gefe kar ku bi. Fatafarraqa bikum an sabili, za su raba ku da tafarkin Allah. Sai Allah ya ce wannan ita ce wasiya ta gare ku, in faji Allah ne ya ce wannan wasiya ce gare ku, in ji Allah. La'allakum tattaqun, Allah ya ce in kun yi haka ana fatan za ku zama masu kiyaye dokokin Allah. Shi yasa kullun kake roƙon Allah ya tabbatar da kai istiqama so 17 mafi karanci. Ihdinas siratal minimum sai ka yi ma so 17. Allah ka datar da mu kan tafarki miƙaƙƙe. Al-istiqama. Shi yasa Allah sai anan yake cewa fastaqimu ilaihi, ku daidaita ga Allah. Annabi Musa da Annabi Haruna, rabbi innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya fil hayati rabbana liyudillu an sabilik rabbana qmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al alim qala qad ujibat da'watukuma. Me gaban? Fastaqima. Annabi Musa ya ce ya Allah, kai ka ba wa Fir'auna da manya-manyan mutanen fadarsa zina, ƙawa, wa amwalan da dukiya fil hayati duniya, a rayuwar duniya. Rabbana, ya Allah, liyudillu an sabi, Allah suna amfani da wannan dukiyar da wannan ƙawar duniya suna batar da mutane. Rabbana qis ala amwalihim, Allah ka dode dukiyarsu. Washudu ala qulubihim, Allah ka tsananta, ka yi tsanani akan zukatansu. Fala yu'minu, Allah kada su yi imani hatta yarawun azabal alim, har sai sun ga azaba mai raɗaɗi. Qurtubi ya ce mama Fir'auna raya tana wa ɗanta addu'a kar Allah ya kashe shi akan idanta. Shekara 40 yayi sannan Allah ya kashe Fir'auna. Amma addu'a Annabi Musa din cewa fala yu'minu, Allah kar ka bai su imani hatta yarawul azabal alim, har sai sun ga azaba mai raɗaɗi. Hakan ya faru. Falamma da kawul gharaqu qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Qala ala ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Allah ya ce da aka kama kanshi, mala'ika ya kama kan Fir'auna, ya nitsa a ruwa, ya dago, ya nitsa, ya dago, ya nitsa, ya dago, sai ya ce amantu. Ya ce mala'ika dakata, na yi imani da irin abin da Musa da Haruna suka yi imani da shi. Allah ya ce al'ana, sai yanzu, wa qad asaita qablu, bayan gabanin nan ka zan dan iska, ka yi sabo iya sabo, wa kunta minal mufsidin, ka zan cikin mabarnata a ban kasa. Kaga anduwar Annabi Musa cewa fala yu'minu, Allah kar yayi imani har sai ya ga azaba, ya faru ko ya faru ba? Ya faru. Allah sai to kad ujibar da'awatu kuma. Allah ya ce na anshi addu'ar ku, amma akwai sharadi guda ɗaya. Menene? Fastaqima, ku tsaya kyam, in ji Allah, akan tafarki na daidai dacce, ku tsaya kyam, ba maganan wani kwane-kwane wanda ba da dabaru. Ka san shi dan adam ya iya wayo fa, wani kwaskwari ma wanda ba dan adam ya iya. Allah ya ce a'a, A miƙe tafarki miƙaƙƙe. Fastaqimu ilaihi, Allah ya ce ku daidaita zuwa gare shi, wastaghfiruhu, ku nemi gafarar ubangijinku. Ko ka gane komai aka yi, sai Allah ya ce ka nemi gafara? Yanzu anan wani zunubi aka yi da Allah ya ce ka daidaita akan tafarki miƙaƙƙe, sai ce kuma ka tuba? Ko kun gane wasan? Inda an kawo maganar zunubi, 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 sai a ce to ka tuba. Haka ne? Misali kamar a Furqan, safar ƙarshe, Allah maɗaukin sarki yake cewa innal ladhina la yad'una ma Allah ilahan akhara wala yaqtuluna nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wala yaznun. Laifuka ne ai. Wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'azabu yawm al-qiyamati fihi. Sai Allah ya ce illa man taba. Kaga nan zunubi ya gabaci tuban, sai da aka kawo maganan zunubi sannan aka kawo maganan a tuba. An gane karatun? Amma nan fa ba zunubi, an yi magana kan a kaɗaita Allah ne, sai aka ce wastaghfiruhu, ku nemi gafarar Allah. Me yasa? Malamai suka ce yana wahala ka raba ɗan adam da laifi. Ya zana kun da baiwa Allah laifi? To ai ba za ka raba shi da laifi ba. In muƙaddara ma a ce baya yi, ka tuba zuwa ga Allah sa ƙarin daraja ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya riga ya masa afuwa, ballantana ma baya laifi. Albani a cikin Silsilar Sahiha muqaddimar sai ya ce aqidar ahlus sunna shine annabawa ba sa laifi, sagair da kaba'ir. Annabawa ba sagir zunub, ƙananan zunubi annabawa ba sa yi, kaba'ir ba sa yi, musamman ma kuma manzon Allah baya yi, kallawa hasha. Amma Allah sai ya ce inna fatahna laka. Kaga daga ƙarshe sai Allah ya ce mun yi haka idan mu gafarta maka zunubanka. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam zama ɗaya in ji ana zai istighfari sau 100. Me yasa Annabi yake yi? Raf'i darajat. Iya yawan istighfarin ka iya darajarka a wajen Allah. Shi yasa manzo Allah ya ce duba madalla liman ƙasar istighfara fi sahifati, ga mutumin da ya istighfari yawa a cikin littafin sa gobe kiyama. Malamai suna cewa ka kalla fa mutum sallah yayi, ka tsaya ka yi bauta mafi girma ma Allah, kana sallama, me aka ce ka yi? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. To wani zunubi kai a sallah? Me ka zunubi? Muƙaddara ka shiga sallar da zunubi, muƙaddara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ruwa ingantacciya ya ce idan mutum ya fara sallah ana ɗauko zunubinsa ne, a wata ruwa ya ɗaura masa a kansa dukkan zunubai na. Manzo Allah ya ce fa idza raka'a da saqata, idan yayi ruku'i zunuban nan za su dinga zubewa, suna zubewa, suna zubewa, suna zubewa, matuƙar bai ɗaga ba. Daga ya ɗaga sai su daina zubewa. Idan yayi sujjada za su ci gaba da zubewa har sai ya ɗago. Haka fa har ka gama sallah, in ma akwai zunuban tsakanin alwala da kai a gida ka wanke zunuban, tafiyarka an kankare zunubai, gudun da suka rage an ɗora ma a kanka, gari sujjada sun zube. Me ya kawo astaghfirullah? Kun gane karatu? To me ka istighfari? Dan Ubangiji ya nuna maka cewa ko da baka da laifi ko aikin alkhairi ka yi, to ka bi abin da istighfari raf'ud darajat ne a wajen Allah. Qiyamul layli kai fa ka kwana kana sallah, sai Allah ya ce bil ashari hum yastaghfiruna. Da jijjifin asbahi bayan Allah na ƙwarai, Allah ya ce za ka ga suna ta istighfari, sun yi sallah, sun yi sallah, sun yi sallah, amma sai Allah ya ce kuma sai su bige da istighfari. Kuma na gane karatun? In bawa na da zunubi zai rabu da zunubi, in bai da zunubi zai samu ɗaukaka da daraja a wajen Allah maɗaukakin sarki. To sai Allah ya ce wastaghfiruhu wa wailul lil mushrikina. Allah ya ce bone azaba ta tabbata ga dukkan wanda suke wa Allah tarayya da wani wajen bauta. Allazi la yutuna zakka, wannan su ne da ba su ba da zakkar dukiyarsu. Hum bil akhirati hum kafirun. Allah ya ce kuma game da lahira suna masu kafircewa. Wannan ayar na daga cikin hujjojin malaman da suka ce rashin ba da zakka yana fitar da mutum cikin musulunci. Kaga akwai arna da yawa kenan, ko akwai arna da yawa. Allah maɗaukin sarki Ya tabbatar da wadda bai yin sallah, wannan kan arni ne. Ruwaya Muslim ko alahadin ladhi baina bainahum as-sala faman tarakaha faqad kafara. Amma zakka fa, manzo Allah yake cewa mutanen da ba su ba da zakkar dukiyarsu, da Allah ya ce innal ladhina yaknizuna az-zahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi, suratu Bara'a ba, fabashshirhum bi'adhabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Allah ya ce wadda ba su ba da zakar dukiyarsu suke taskacewa ba sa bayarwa, Allah ya ce abin da za mu musu shine ran tashin kiyama, Allah ya ce za mu canza wannan kuɗaɗen, azurfan naka da gwalagwalan naka da dalolin naka da naira taka, Allah ya ce za mu maida su kamar dutsen guga a ruwayar hadisi. Allah ya ce sai mu dinga ɗona musu a bayansu, a mazaunansu, a hancinsu, a goshinsu, a jikinsu. Manzo Allah yake cewa sai duki tana cewa ana kanzuka ana maluka, ni ne abin da ka taskace, ni ne dukiyarka. Manzo Allah ya ce daga nan kuma an gama mishi azaba, fa yura sabilahu, sai an nuna masa makomarsa, imma ila aljannati wa imma ila nar, ko dai wuta zai tafi ko aljanna ya fito. Da wannan ruwaya sai malamai suka ce to waccar wannan ruwayar ta togace wannan hadisi kenan, wanda baya ba da zakka ba arne ba ne, tunda manzo Allah ya ce zai ga makomarsa ko wuta ko aljanna. Wani malami na taba ji yana ba da wani labari, ya ce ya ji yayi irin wa'azi ɗin nan na anguwa, sai zama da za a sa speaker sai zama an sa ta akan gidan wani mai kuɗi. Shi kuma malamin da ya tashi yin wa'azinsa, topic ɗin kawai selection yayi, sai ya zo yake magana akan zakka. Malamin ya sa wuta, ya sa wuta, ya sa wuta, ya sa wuta. Ashe mutumin yana falon shi yana jin wa'azin. Shekara sama da 10 bai cire zakka ba baba. Da malami ya gama wa'azin sai ya ce a kira mishi malamin da ya sauka akan duro. Aka kira mishi akrama kalla. Tun ƙarfe kaman 10 suka shiga gidan mutumin. Ya ce wa'azin kan nan ya tsorata ni kuma ya razana ni matuƙa, ba zan iya bacci ba. Gaskiya in na mutu a haka wallahi Allah ƙona ni zai yi a bisa ababen da na ji ka faɗa. Ya kira ɗan shi babba, ɗan shi babban kuma yaron kirki, dama kullum na baban faɗa. Sai ya ce a zo a yi lissafin dukiyarsa. Wallahi al'azim malamin ina jin shi ya ce da suka fara lissafi tun ƙarfe 10, wallahi ba su gama lissafa dukiyar shi ba sai ƙarfe 4 asubahi. Sai ƙarfe 4 asubahi aka gama, aka haɗa kan kuɗi. Sai aka ce to yanzu zakkar dukiyar shi miliyan 100 da wani abu. 100 da wani abu, 1 over 40 nawa ne kuɗinsa? Jalla ba? Count. Biliyan 4 ba? Biliyan 4 da wani abu. Miliyan 100 da wani abu. Ya ce shi ne abin da aka samu, aka ce eh. Sai ya ce to, malam ya ce shekara na kusan 10 ban cire ba. Sai malami ya ce to, in yanzu kana so ka tsaftace dukiyarka sai mu cire ma na shekara 10. Miliyan nawa? 100 100 so 10. Miliyan 100 100 so 10. Biliyan 1. A biliyan nawa? A biliyan 4. To, sai ya ce to, gaskiya tsakani da Allah ya ji wa'azi, wa'azi ya ratsa shi, amma ba zai iya cire kuɗin nan na shekara ɗayan ma ba zai iya bayarwa ba. Na rantse ya ce wallahi na shekara ɗaya miliyan wallahi ba zai iya bayarwa ba. Malami ya ce to ka ba da na wannan shekarar, na shekarun bayan ka tuba. Ya buɗe masa ƙofa ne ya tuba, sai ya ce a'a ba zai iya ba wallahi. A ɗauki miliyan 10 a raba talaka a mai da 90 cikin banki. Ya ce in sun je sa gama da Allah. Ni dai ban sani ba ko dan bani da kuɗin ne. Wallahi ban sani ba Malam Abbas ko dan bani da kuɗin ne. Amma wallahi azim idan kana da kuɗi a ce ka raba nisabi fa yanzu kuɗinka sai ya kai miliyan 19. Ba shi nisabi ba? 19 million fa.
In kana da 18 million ba za ka ba da zakka ba, sai kana da miliyan 19. Miliyan 19 fa sai ta shekara, hatta ya hula alaiha alhaul, har sai shekara ta zagayo a kanta. In ta zagayen fa sai ka raba gida 40, nawa za ka samu? Bai wuce su 400,000, 400 da wani abu. Ka ɗauki 18,550,000, ka ɗauki 450,000 ka ba wa yayanka uwa ɗaya uba ɗaya, ka ba wa yayan babanka, ka ba wa ƙaninka, ka ba wa ƙanwarka tana gidan miji, ka ba wa kawunka, duk ka ba su su ma albarka. Amma hakan sai ka ce wai ba za ka iya ba saboda kuɗin yayi yawa. Ko shi ya manta Allah ne ya bashi? To shine Allah madaukin sarki kuke kira sallah a to shi. To shine Allah madaukin sarki ya ce wa bil akhirati hum kafirun. Innal ladhina amanu wa amilus salihat, Allah ya ce lalle wanda suka yi imani da Allah suka aikata ayyuka na ƙwarai, lahum ajrun ghairu mamnun. Allah ya ce suna da lada wadda marar yankewa ne. Allah ka samu ne, Allah ka samu ne. Allah ya ce wadda suka yi imani suka aikata ayyuka na ƙwarai, Allah ya ce suna da lada mara yankewa. Ladan ka zai ta flow ne a wajen Allah fa, flow a wajen Allah. Kuma muga Zurqani a cikin sharhin da yawa Muwatta Malik ya ce mu gane wani abu. In Allah ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihat, wanda suka imani suka aikata ayyuka na ƙwarai, ka zama salih ba? Ya ce wallahi ko ka mutu ladanka baya yankewa. Duk lokacin da bayan Allah suka zo tahiyya suka ce wa ala ibadillahi, to ka shiga, Allah zai ƙara baka lada fa in dai ka zama salih. Qul, ce ne musu ya Muhammad, a innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn, yanzu kuna kafircewa ne ga wanda ya halicci ƙasai gaba ɗaya cikin yini biyu, wa taj'alun lahu andada, kuma kuke sanya masa kishiya. Zalika rabbul alamin, wannan fa Allah fa shine ubangijin dukkan halittu. Waja'ala fiha rawasiya, Allah kuma ya sanya kafaffun duwatsu cikin ƙasar, min fawqiha, daga samanta. Wa baraka fiha, Allah ya sanya albarka a cikinta. Wa qaddara fiha aqwataha, ko ban ya kaddara dangogin abincin ita ƙasar a cikin ƙasar. Shi tuwon ƙasa yana cikin ƙasar. Wa qaddara fiha aqwata, Allah ya kaddara mata dangogin abincinta ita ƙasar a cikin ƙasar. Fi arba'ati ayyamin, Allah ya ce in ka lissafa man fetur sa uranium sa gypsum sa kaza a kwana 2, halittan ƙasa kwana 2, 2 plus 2. To shi Allah ya ce fi arba'ati ayyamin, cikin kwanaki guda 4, sawa'an lissafi. Allah ya ce daidai ne ga masu yin tambayoyin za su yi su yi. Allah ya ce ga lissafin yadda yake cikin kwanaki 4. Sun mastawa ila sama'i, Allah sai ya daidaita zuwa ga sama, wa hiya dukhanun, a lokacin saman ta tirnike da hayaki. Fa qala laha, Allah sai ya ce ita sama din, itiya tsawana karha, ki zo kina mai biyayya, in kin ki zo a babin tilas. Qalata, sama da ƙasan sai suka ce a taina ƙa'ina, suka ce Allah mun zo maka a babin masu biyayya, babu babin mu zo a tilas ai. Faqadahunna sab'a samawatin, Allah madaukin sarki sai ya cika su, ya mayar da su sammai guda bakwai, fi yawmain, cikin kwanaki 2, wa hafi kulli samain amraha, kuma yayi wahayi ma kowace sama abin da ya umarce ta da shi. In ka hada ga halittar ƙasa kwana 4, halittar sama kwana 2, ya baka nawa? Shine Allah sarki yake cewa ya halicci sama da ƙasa fi sittati ayyami, cikin kwanaki 6. Wa zayyana as-sama'a ad-dunya bi masabiha wa hifza, Allah ce kuma sannan muka ƙawata sama duniyan nan bi masabiha, da taurari, wa hifzan, Allah ya ce da tsari. Babu wani aljan da isa yanzu ya ce zai ji labarin abin da ake gaya mala'iku, babu. Zalika taqdirul azizil alim. Kaji fa Allah ya ce wannan abin da ya faru kaddarawa ce ta al-azizu mabuwayi, al'alimu mai cikakken ilimi. Da ana jin labari, inna lamasna samaa fawajadnaha muli'at harasan shadidan shuhuba. Da ana jin labari ai. To daga baya da manzo Allah ya zo sai aka ce labarin da suke ji ya kare. Fa in aradu, Allah ya ce idan suka kawar da kai, fa qul, ce ne musu, anzartukum, ina mai tsoratar da ku fa, sa'iqatan mithla sa'iqati adin wa Thamud, Tsawata na iya samun ku irin tsawar da ta kashe Adawa da tsawar da kashe Samudawa. Fa amma Samudu fa uhliku bi taghiya, wa amma Adun fa uhliku bi rihin sarsarin ati. Allah ya ce sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma fatar da qawma fiha sar'a ka annahum ajazu nakhlin khawiya. Allah ya ce yadda ka san fafaffan dabino, dabinan da aka fafa cikinsa, Allah ya ce haka duk muka kashe su. Iska za ta zo ta ɗauki mutum, ta fifita shi, ta ɗaga shi sama, ta buga shi, kayan ciki shi yadda ka san an sa wani ƙarfe an fafe kayan cikin, cikin shi zai zama fanko kawai. Allah ya ce fa hal tara lahum min baqiya, ka duba mana akwai wanda ya rage. Allah ya ce ai al'amarin mu haka yake, haka yake. Allah ya ce in dai muka diran maƙayya, in dai muka diran maƙarya, Allah ya ce wallahi labarin ta kuma sai dai wani labarin. Allah ya ce ba wani labarin a ƙara jinta. Duk wanda Allah madaukakin sai yake ya ce sunnatan lahi lati qad khalat fi ibadihi. Allah ya ce haka muka dinga kashe mutane, muka da kashe al'ummu a baya. Walan tajida sunnatillahi tabdila ko tahwila. Allah ya ce su ma idan suka yi, Allah ya ce wallahi duk kashe su zan yi. Ina ruwan Allah dan ya kashe su? Nawa ya kashe a baya? An kashe annabi, mutanen annabi Nuhu. Duk al'ummun da kake gari sun Allah ta wurin kai, Allah ya ce ba wanda ban kashe ba. Da haka Allah ya ce su ma wa'annan in suka ƙiji, Allah ya ce minti ɗaya ne zan kashe su. Kuma idan Allah ya kashe, in ya ga dama zai kashe duk mutanen duniya, wallahi a anjima ya zuba wasu sabbi su mai mamaye duk gidajenmu. Kowa saukar da shi a ce kai da matarka nan ne gidanku, ga yara an baku. Waye waye waye, a ina Allah sai an haifu? Babu ruwan Allah. Fa amsaka Utbatu bi yadihi ala fiyin nabi. Utuba kawai da ya ga fa annabi yana zubo wa'annan, kawai sai ya riƙe bakin annabi haka. Wana shi da rahim an ya kuffa. Yace ya manzo Allah, muna maka magiya, zumunci da ke tsakaninmu, ishiru dan Allah, dan kada a ci gaba da zubo ruwan wa'annan ababan can mu jirgugi sun fara sakowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tausaya musu, ishiru. To sai mu tashi nasu, wallahi mu gama ma fasalin duka. Sai mu tashi wa min wujuhi ijazil ma'duda ko kaunu ayatan baqiyatan la tu'damu. Qur'ani ba a taba neman shi a rasa. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Wannan na cewa Allah shi gafarta malam, ya hukuncin mai da masallaci gurin hira irin yaƙe-yaƙe da ke faruwa a duniya, shin ya halatta? Masallaci ba wajen hira ba ne fa. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi. Amma idan hirar da tana da izina ne, in ba a manta ba a Shama'il ai na yi wannan karatun, na yi ruwan hadisai ko annabi na zama a masallaci, sabbai suna hiran jahiliya, da suka hiran jahiliya annabi yakan yi dariya. Duk hirar da a ciki akwai wani darasi, akwai wani ilimi, akwai ɗaukan izina, dan an yi ta a masallaci babu kuma, kamar mun karanta karatu ne ko faɗakarwa, an gane? Amma hirar abin da ya shafi duniya, masallaci ba wajen wannan al'amarin ba ne, an gane? Yanzu wani yanzu yana ta ba da labarin yaƙin Iran da Amurka a masallaci. In ba addu'a za ka Iran Allah ɗora ta kan Amurka ba, in dai labari ne kawai ka fita nan bakin masallaci ka zauna shi yafi. Saboda ɗakin Allah ne. Ba a so a ɗaga murya kwata-kwata a ɗakin Allah in ba karatu ko karantarwa ake ba. Allah ya datar da mu. A wasu yaƙin alƙunutu, idan ƙunutun nawazil ne duka sallolin ake yi, Malam Abba. In ƙunutun nawazil ne, ƙunutun nawazil shine annoba ta afko ko bala'i ya afko, an barke da amai da gudawa ko an fara cutan kwalara, an gane ai, ko wani cuta ta damu mutane. To yanzu idan babu laifi dukkan sai ake kunutun nawazil, asbahi za a yi, azhar za a yi, la'asar, magriba, duka za a yi, kuma ba za a dina ba, za a yi ta yi ne har sai Allah ya ɗauki abin. Amma idan kuma qunut ba na nawazil, qunutu ibada wadda Malikiya suka inganta, shine ake yin ta a sallan asbahi ta kadai kafin a tafi ruku'u. Daga qunutun nawazil bayan an dago a ruku'u ake a raka'ar ƙarshe, kuma bayyana ta ake ko da a sallar sirru aka yi. Sallan azhar kaga sirriya ce, la'asar sirriya ce, to bayan liman ya dago zai daga hannu yayi addu'a ne, kuma addu'ar za ta yi, zai sa hankali ne physically kan abin da ya damu mutane. An gane? Ba zai ɗauki alƙunutun Makka Ya dinga ta yi ko alƙunutu na ɗan Abbas. A'a, abin da ya dame ku shi za ka ga ya Allah. Idan mazinata ne suka dame ku, sai ga ya Allah. Idan yan fashi ne suka dame ku, idan kwalara ce ta dame ku, idan zazzaɓin ciwon sauro ne, idan kaza, sai a ga ya Allah. Shi abin shi za a dinga ambato a ga ya Allah, dan shi ake so Allah ya yaye ba. Kuma idan aka dukufa ana aka tsarkake niyya, Allah yana yayewa da wuri. Tambaya na shine, wasu ɗabi'u matashi zai lazimta a rayuwar yanzu, kuma hanyoyi da zai bi Allah yi wa rayuwarsa albarka? Akramakallah, wallahi saurayi a rayuwar yau muna cikin hatsari da ba za a iya gane shi ba. Ko aikin alkhairi kake yi, sai ka ga lokaci ɗaya ka rage ko ka daina. Akramakallah, a bamu nasiha, a mana addu'a kyawawan ƙarshe da arziki, mace ta gari, mu ma mu zama masu 'ya'ya na gari. Allah ya maka arziki da ba zai ƙare ba, amin ya rabbal alamin. Ya baka aljanna mu da ku duka. To wannan dai ina ga a hannu yake, duk kaga ya maganan mata, kuma ya gane cewa ba a yin aure a zamanin yanzu a zauna da mace lafiya sai da kuɗi. Wallahi ya karanta ya gane. Ka sa karatun da mutum zai karanta bai gane ba, shi waɗin ya karanta ya gane. In kana da kuɗi a hannunka, ka fi ƙarfin cefanen gidanka, za su ma biyayya. Ba kuɗi ba cefane, murguɗa bakin safa daban na yamma daban. Na rantse da zatin Allah, ai matanmu ne sai dai mai addu'a Allah ya ba su aljanna. In dan halin su ne, a dukkan suna jahannama a yawanci. Allah. A abin da ya kamata saurayi a zamanin yanzu ya gane, kowane lokaci da kake ga da irin fitina da Allah yake jaraban al'umma da shi. Amma a yanzu ni abin da na fi gani ya zama matasa fitina shine waya. Duk wata fitina yanzu da kake gani tana cikin wannan musibar, in dai ga matashi ne. Adadin lokacin da yake ɗauka tana hannun shi, ba ya riƙe Ƙur'ani haka. Kun yadda? In ka raba awa 18 da mutum ke ido biyu, za ka samu awa 10 sha wani abu waya ce take ɗaukan mai lokaci. TikTok ya zama masifa, Facebook ya zama masifa. To idan kana so kawa kanka tarbiyya, ni a shawara ta shine ka yi ƙoƙari ya zama kawa kanka tarbiyyar riƙe waya. Lokacin da za ka ɗan yi abu da waya ka sani, in ka kashe, ka yi abin da is useful to yourself, zai taimake ka in ma gina lahirarka, in ma gina duniyarka. Ka ware lokacin karatun Ƙur'ani, ka ware lokacin zuwa wajen karatu, ka ware lokacin neman abincinka, ka ware lokacin azkar ɗinka, ka ware lokacin zuwa ka yi hira da iyayenka, ka ware lokacin kaza. Komai ka masa lokaci. Zan buɗe WhatsApp ɗan ga chatting da aka yi da ni da ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza, sai kuma ƙarfe kaza, shikenan magana ta ƙare. Amma daga lokacin da ka ɗauke ta abokiyar rayuwa, za ta cutar da kai duniya. Mazala ya ce ne matani maghbunun fihi ma kathirun nasi asihatu wal faragh. Laran lokacin nan wannan duk ta cinye mana. Mutum yana karatun Qur'ani fa a wayar, Allah Allah yake gama ya kuma TikTok. Wallahi alazim, wani zai iya yin awa 4, 2, 3 yana yin TikTok, wallahi ba zai karanta Qur'ani su ɗaya a wayar ba. In ya fara ma yana Allah Allah ya gama dan ya koma. Kuma me muke kallo? La yuthminu wa la yughni. Ga asaran data, ga asaran lokaci, ga babu karuwa. In ma ka yi sa'a kana bin wa'azi, to wannan kuma tabarakallah, masha Allah. Amma in ba haka ba, wallahi wabal. Abu na biyu da nake ba wa 'yan uwana samari shawara a nan shine rayuwar yau, idan iyayenka na raye, ka yi iyayen ka kyautata musu. Kar ka yi kuskuren da bai gyaruwa. Yi ƙoƙari ka kyautata wa iyayenka. Da safe ka gaishe su, da yamma ka gaishe su. Idan akwai abin da za ka yi tallafa wa iyayenka da shi, wallahi karkare na ka yi. Kawai babanka ya ce Allah ya ma albarka, wannan ta fi maka duniya da abin da yake cikinta alkhairi. Daure ka zauna da iyayenka lafiya, ka rabu da iyayenka lafiya. In ka kuskure ɗaya ya mutu ko ɗaya ta mutu ba ku rabu lafiya ba, wannan kuskuren baya taɓa gyaruwa. An gane? Ta yaya za ka gyara? Ya mutu bai gyaruwa. Ka rabu da iyayenka lafiya. Abu na uku da nake ba wa matasa shawara shine su dage da karatu biyu: karatun addini, karatun zamani. Wannan dagiya ya zama a babin addini in an zo kada a same ka silin fitik.
Baka iya komai ba. Ba birgewa bane ka iya Turanci. Ba wani birgewa a ciki ai. Me abin birgewa? Ana yanzu ai baya jin Turanci. Akwai wani baya jin Turanci a nan? To me sabo? Babu ai. Amma yanzu na ka iya samun wanda baya jin Larabci. Eh? To ka gani ba? A yanzu masu Larabci ne suka cinye ai. Amma lokacin da kake da ƙuruciyarka, ka tsaya ka yi abu. Tirmizi ya ce, ina neman ilimin amfani da kai na amfani da wasu. Ko dan ibadar ka ba dan ka yi wa'azi ba, daure ka nemi ilimin addini. Yadda kake ɓata lokaci kake ɗaukan jaka ka tafi SE 101 ko LT 101 ko mene, ka je ka yi class ƙarfe 7, ka ce kana da 4 to 6, ka yi ka gama ka dawo. Wallahi azim, a ka ware lokacin da zaka je gaban malami ka dinga karatun addini. Mun gane? In ka haɗa wannan guda biyun, sai ya zama ka ribaci duniya, ka ribaci lahira. Amma lokacin da ka ce kai ɗaya ka iya, neman kuɗi za ka yi, a neman abinci za ka yi, karatun neman kuɗi za ka yi, Allah zai baka ilimin, ya baka kuɗin, ya zara albarkarsa. Ko mun gane? Duk rayuwar da babu addini cikinta ta zan asara. Wallahi, duk rayuwa da babu addini cikinta, na rantse da Allah da ya busa min numfashi, ta zama asara. Duk rayuwar da akwai addini a cikinta, ko da babu dukiya, wallahi an ci riba. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum wa taraktum ma khawwalnakum wara'a wa ma nara ma'akum shufa'akum alladhina za'amtum annahum fikum laqad taqatta'a bainakum wa dhalla ankum ma kuntum tas'umun. Kana mutuwa, duk wannan abin kwalayen da muke tarawa duk in mun tara kwalaye, wal Allah yaranka su bari dan suna gani. Watan wata na ji ka zo ce, ayya, wannan PhD kaka ne, hura mukubur. Me wani amfani zai mata? To dama an bata hura mukubur da shi ba. Kun gane karatun? Ko gane? Amma wanda ka ji da shi kabarinka fa shine zai zauna da kai cikin kabarinka. Ko amma making sense? Ka daure da samari, mu daure mu karatun addini. Kalubalen da yake kanmu yana da yawa. Mu daure mu yi karatun addini. Kullum ni dai shawara ta kenan, ku daure ku yi karatun addini. Za a zo a kai lokacin da wallahi kuna ganin abin nan kaman wasa. In kun je neman mata, wallahi za ka yi aure, wallahi sai an bincika. Ba kuna gani ba? Za a zo maganar sadakin yarinya ce ta haddace Qur'ani, ta yi sauka ga allanta, miliyan 2 ne sadakin ta, kuma haka za ka biya. Me bambancin digiri? Yar kowa tana yi yanzu digiri. Wani sabon abu ne? Ba sabo bane ai, kowa ma tana yi digiri ai. Ina shek ba na gan shi yanzu ba. Kana part nawa? Part nawa kake yanzu? Shekara na sama ka gama ba? Wani course kake yi? Wani sha gama? Kwalle shi. Magana Allah fa muke fa. Baba ba jika yake a wajenka ba? Zai gama digiri next year. Yanzu idan ya gama digirinsa, yarinya mai irin shekarunsa an yi wadda sun gama digiri barjak suna ƙasa ko? Amma idan ka ji neman auren yarinya, sai a ce ma wallahi ta yi saukan Qur'ani, ta haddace Qur'ani a makaranta kaza kaza kaza, wannan yasa ta yi tsada, miliyan 2 zaka bayar. Kun gane karatun? Idan kai ma kai, sai ka ce ni ma nayi. Ƙwarya ta bi ƙwarya. Ku yi karatun addini in wa ku yi daraja. Idan ba ku yi karatun addini ba, wallahi ba za ku yi daraja ba. Wannan ina gaya muku gaskiya ne, ba za ku yi daraja ba. Kuma kun san me nake faɗa gaskiya ne. Allah ka sa mu dace. Wannan shine shawara na gare ka. Allah ya sa na dace da daidai. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim.